Huzaifa ta ɗan Yaman yake cewa wata rana na shiga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan sallar Isha. Kawai sai na ga ya kabbarta sallah. Ya ce sai na bi shi. Da na bi shi sai ya buɗe da suratul Baqara. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya buɗe da suratul Baqara, yana karantawa, yana karantawa, yana karantawa, na ga tafiya yake. Huzaifa ya ce sai na ji a raina kila zai yi ruku'u idan ya kai aya ta 100. Manzon Allah biyawa yake, biyawa yake. Manzon Allah sai da ya gama bakarar nan gaba ɗaya, sai yake cewa ina ga tuna ƙarshen ta zai yi. Zuwa can manzon Allah ya gama suratul Baqara, kawai sai ji ya faɗa Ali Imrana. Ya ce to ina tunanin zai tsaya, ita ma ya ji kai, ya ce har sai da ta kai. Kuma a yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake karatun, babu wani wurin azaba da manzon Allah zai karanta face sai manzon Allah ya nemi tsarin Allah da azaba, da wannan azaba ɗin. Babu wani wurin ayar rahama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai karanta face sai ya nemi Allah, sai ya roƙi Allah wannan rahama ɗin. Babu wurin wani tasbihi da manzon Allah zai wuce face sai ya yi tasbihi ga Allah maɗaukakin sarki. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya jiro sallan nan, ya karanta Baƙara ɗin nan gaba ɗaya, ya karanta Ali Imrana gaba ɗaya. Abin da zai baka mamaki, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ruku'i, Huzaifa yake cewa fakana ruku'ihi qariban min qiyamihi. Ruku'un da yayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya kusa da ainihin wannan tsayuwar da yana dogon karatun nan. Duk wannan karatun da yi na Bakara, Ali Imrana, da irin ayar ayar rahama sai an roƙa, ayar azaba sai an nemi tsari, amma sai da ta kai ruku'un sai da ya kusa da wannan tsayuwar. Haka sujadarsa sai da ta kai kusa, ɗagowa daga ruku'un shi ma sai da ya kai kusa da ruku'in, sujadar sai da ta kai kusa da wannan ruku'in. La haula wala quwwata illa billah. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ibada. Kai har sai da ta kai ga Nana Aisha uwar muminai, lokacin da ta kalle shi ta ga kafafuwansa su kunkumbura kamar suna tsatsagewa, ta ce ya Rasulallah, tusalli layl wa qad ghafarahu Allah wa qad ghafara Allah lak. Kana irin wannan sallah, kana sallah dare gaba ɗaya, bayan kuma Allah ya gafarta maka zunubinka gabaki ɗaya. Amma abin da ya fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Aisha, afala akuna abdan shakura? Ya ke Aisha, to ni da aka gafarta ma zunubaina, Allah ya ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Zunubinka wanda kai da wanda zaka yi da wanda kake nufin zaka yi, Allah ya ce duk ya gafarta maka. Amma duk da haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Aisha, afala akuna abdan shakura? Shin bana kasance ni da aka yi ma wannan abun bawa mai godiya ba? Wai duk wannan abun godiya bayan fa da safe cikin hidimar al'umma, cikin karantar da sahabbai, cikin karɓar wahayi, cikin da'awa, cikin jihadi, cikin kaza, cikin kaza, cikin gida. Nana Aisha ta ce ya kasance yana cikin yi matan shi hidima da rana, ya taya su aikace aikace, tarbiyyar yara, tarbiyyar al'umma. Amma duk da haka ta kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana irin wannan sallar cikin dare. Haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cika shugaban ainihin masu ibada, sarkin masu ibada. Wannan shine Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, mu haɗu a wani jikon.